Har kai wani abu wai ungunan shekaranka 22, lokacin da na san ana ambatan bushe ba a haife ka ba, amma zuwa kai ka samu ana wannan ambaton na bushe. Ka san bushe?
Na sani.
Me ake cewa bushe?
Eh?
Me ake cewa bushe? Wa ake cewa bushe?
Sai kawai Kalma ne na gari irin Irin matan da ba sa ji.
Shine wa ake cewa bushe? To shine kake yin TikTok tare da wa'ansu, kake ambatan cewa ke bushe ce, an ce ke bushe, har kai wani abu wai ungunan. Saboda haka wannan sunan shi lalata tarbiyya a zahiri, babu wani kwalo-kwalo a cikinsa. Kuma Allah ya sani, duk masu irin wannan ɗabi'ar ya kamata su sani Katsina ba Kano bace, Katsina ba Kaduna bace, Katsina ba Abuja bane. Su wayannan yaran da suke bayan ka, 'yan Katsina, suna fuskantar takura da ƙalubale. Ma daman za su yi irin wani abu a cikin garin Katsina, akwai damuwa. Kai, ba ma cikin garin Katsina ba, ko ina mutum yake, Funtuwa, Daura, duk wata local government, Hisba, they are working. We don't care. Ka je ka ce ai Hisba ka zo, Hisba sun maka wulakanci, an yi kaza. Mu mun san mun maka abin da muka yi maka saboda Allah, mun yi muku abin da muka yi muku saboda Allah. Amma dai ra'ayinmu ba ɗaya bane. Ku kuna da irin ra'ayinku, mu da irin namu. Mu mun ce idan kun bari, falillahi alhamdu. Idan kuma ba za ka bari ba, to ka yi abinka can. In kai abinka Borno ko kai abinka Kano, kila ba mai sauraron ka a cikin wannan. Amma mu a nan garin Katsina kar a zo a yi, shikenan. Tun da muka zo muka ga wayannan abubuwan naku, muka san akwai damuwa.